أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, yau muna 25 ga wannan wata mai albarka, watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 11 ga watan shida, watan Mai kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Alfiqhu alal Mazahib al-Hamsati. Mun yi kusan wata 4 ba mu yi ba ko? Tun kamun azumi. Azumi muka yi tafsiri muka ƙare. Bayan azumi da muka dawo hutu sai muka ɗora akan tafsiri kawai don muna so ya zama mun yi sauka kamun zuwa ranar Arfa. Kuma Allah ya taimake mu, alhamdulillah, Allah ya cika mana burinmu, mun yi sauka kamun ranar Arfa ɗin. Muna roƙon Allah dukkan burukan mu na alkhairi Allah ya tabbatar mana. Dukkan abin da zai zamanto alkhairi ga rayuwarmu da addininmu Allah ya bamu. Abin da zai zamanto kuma fitina gare mu da rayuwarmu da addininmu Allah ya kare mana shi, ya kare mu dukkan al'umma. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan babi da zamu shiga sabo shine babin da yake magana akan al-muftarat. Iftar kalma ce da take daga Larabci na maganan karin kumallo. Mu a Hausa yawanci idan aka ce abincin safe ana kiran shi da suna karin kumallo. Wasu kuma sukan ce karyawa, wasu kuma sai su ce mishi kalaci. To duk wanda dai mutum ya ɗauka za ga shi yana da wannan sunan. Amma abincin rana yawanci kawai abinci za a ce abincin rana, abincin dare shi ma kawai abincin dare za a ce. To su Larabawa suna da bambanci da Turawa, kowanne kusan da sunan shi. In ka ji sun ce al'asha ana nufin abincin dare kenan. Al'iftar ana nufin ko kuma alfutur shine abincin safe. Shi ya sanya ma yawanci da azumi in za a sha ruwa sai a kira shan ruwan da suna iftar, saboda ai da safe baka ci ba, shine cin ka na safen. Yawwa, Turawa suna kiran su ce na safe su kira shi da suna breakfast. Shi ya sanya ma in aka tashi maganan shan ruwa a musulunce sai a ce breakfast, ma'ana shine kaman karyawanka kenan. Su Turawa suna da nasu, na rana su ce lunch, na dare su ce dinner, kowanne da sunan shi. To a nan bawan Allah da wannan littafi, Sayyid Muhammad Jawad Mugniya, ya yi ƙoƙari na kawo mazhabobi daban-daban. Kada ya zama mazhaba ɗaya ne kawai yake kawowa, ya kawo mazhabobi daban-daban har waɗanda ma wasu ba su san su ba. To a nan al-muftarat da yake magana shine abin da yake karya azumi. Mun yi magana akan azumi a baya, da lokutan azumi da sharuɗɗan azumi. To sai nan sai malam ya kawo cewa al-muftarat, abin da ke karya azumi. Kamar yadda muka sha bayani a kowane lokaci, shi karatun fiqihu kada ka ɗauka karatu ne wanda kawai wasu ne suka zauna suka ƙirƙire shi, ba shi da asali. Karatun fiqihu ba ƙaramin muhimmin karatu bane a addinin musulunci. Ko ma a ina a duniya karatun fiqihu yana da wani ilimi daban, yana da wata ƙima daban. A turanci ana kiran shi da suna jurisprudence, ma'ana ilimi na alƙali ko kuma faƙihi sai a ce mai jurist, wanda yake ya ƙware a wurin warware matsaloli na rayuwa ko na ibada ko na hukunci ko na shari'a. So da haka ne ma ko yanzu ka je gidan shugaban ƙasa, Za ka gidan shugaban ƙasa yana da rassa uku. Da ka shiga za ka rubuta three arms zone, ma'ana gidan gwamnatoci guda uku. Ka kuma ai ka san gwamnati ɗaya ce, shugaban ƙasa ne, amma gidan gwamnati uku za ka ji an ce maka. Saboda akwai legislative, su ne waɗanda ke yin doka, masu yin dokoki. Sannan akwai executive, su ne masu zartarwa. Sannan akwai judiciary, waɗanda su ne alƙalai masu yin hukunci. Idan mai doka ya yi doka, kai dokar, kai komai, aka kai kotu, to su alƙalai su za su faɗi nufinka. Kai da kai dokan fa ba kai za ka ce ga nufinka ba. Shi ya sanya ma wani abu in ya taso sai a ce bari a yi approaching kotu domin interpretation. Doka ta kaza, sashi na kaza, lamba na kaza ta ce kaza, me ake nufi? Alƙalan su za su zauna su ce a'a, abin da ake nufi kaza ne. Kaga ba su suka yi dokar ba, amma su za su faɗa abin da ake nufi saboda ƙwarewa a kai. Shi yasa tsarin gwamnati akwai abin da ake ce ma three arms of government, ɓangare uku na gwamnati. Ita gwamnati ba ɓangare ɗaya ba ne, akwai ɓangaren alƙalai, akwai ɓangaren masu yin doka, akwai ɓangaren mazartarwa, executive, legislative da judiciary. Wannan su ne in sun haɗu suke yin gwamnati. A musulunce duk wanda yake faƙihi to za ka ga yana da wata ƙima fiye da wanda ba shi da wannan ilimin na fiƙihu. Shi ya sanya wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda duk Allah ke son shi da alkhairi to sai Allah ya sa ya fahimci addini. Dan shi addini in baka fahimce shi ba za ka yi ta yi a gurgunce, amma in ka fahimce shi cikin sauƙi shi kenan. Kuma ayan Qur'ani kamar yadda ta zo a cikin suratul Tauba, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana mu'minu lanfiru kafa ko bai kamata muminai dukkan su su watse a tafi neman kuɗi, ko dukkan su su watse a tafi harkan mulki, ko dukkan su su watse a tafi jihadi ko wani abu ba. A'a, ai sai Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Tauba ne ko yake cewa falau yawa falawla nafarun yawa min kulli firqatin minhum yawa da'ifatun. Ina ma a ce akwai nafarun, wasu gungu na mutane, min kulli firqatin, daga kowane firqatin minhum kai ko daga cikin jama'a kowane nafarun gungu, firqatun minhum kuma ɓangare na mutane, kamar a ce kafintoci, teloli, mahauta, makera, masunta, kowanne daga ciki da'ifatun, ya zamanto akwai wasu jama'a waɗanda ya tafaqahu fid dini, dan su je su ƙware su fahimci addini. Ƙwarewa da fahimtar addini shine fiqhu, ba wani abu ba. Dan da mutane sukan ɗauki maganar fiqhun, an ce maganar fiqhu kawai wasu malamai ne suka zauna suka tsara babun fara'idu salati fa amma fara'idu salati kaza, babun fara'idul wudu'i fa amma kaza, ba haka ba ne. Duk abin da malaman nan suka yi sun ciro shi ne, ko menene sun ciro shi ne daga Alƙur'ani. Abin da ka samu ba a ciro daga Alƙur'ani ba, to za ka ga suna da wata magana wadda ta jingina da annabi, majinginar ta annabi wadda suke da yaƙini a kanta. Kuma in za a adalci, su malaman fiqihu a cikin littafai kamar ka ɗauki Mutasar na Shehu Khalil, ya warware mas'ala fiye da 20,000 da wani abu. Malaman da suka ƙware a fiqihun bayan shi fakihai sun tabbatar a ciki matsalan da aka yi kuskure a kai kai tsaye, wanda za a iya cewa kuskure ne, ba su wuce matsala 27 zuwa 30 ba. Don saboda Allah mutum ya fitar da matsala 20,000, a samu guda 30 wanda su ne za a iya cewa kuskure ne, kuma wanda suka ce kuskuren ba shi ba ne, ƙila da yana nan shi da zai kare kuskuren, su ne suka ce kuskure ne. Saboda Allah ba za a mai adalci a ce ƙoƙari ba. Almuftarat da ake magana, abin da ke karya azumi, malaman fiqihu sun tsaya akan muhimman abin da ke karya azumi abu uku ne. Waɗannan abu ukun kuma duk ayoyin Alƙur'ani ne. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo magana akan ci da sha na azumi sai ya ce fakulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai sanda farin zare ya iya bayyana Daga baƙin zare bayan alfijir ya fito. Kaga daga nan zaka fahimci ashe ci da sha shine me? Shine azumi. To me yasa kuma maganan kusanci ga iyali ya shigo shi ma ciki? Shi ma an mun shiga za ka ga bayanin da ya shigo. Domin a cikin musulunci komai akwai asalinsa. Allah ya ce uhilla lakumul lailatu siyami, ko Allah ya halatta muku dararen azumi arrafasu ila nisaikum, ku yi kusanci zuwa ga matanku. Kaga lailata siyami, kaga da rana ake azumi. Saboda haka shi sa malaman fiqh gaba ɗaya suka tafi akan me ke karya azumi asasi abu uku: ci, sha, kusantar iyali. Duk sauran za su biyo baya don wani dalili ne. Allah ya ce kaza, kamar yadda za mu zo a gaba. Akwai malaman da su suka ce inda Allah yake cewa in kuntum marda ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, Allah ya ce in kuna halin tafiya ko baka da lafiya to azumi ya faɗa a kanka sai ka rama bayan sallah. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan ayar tana nufin wajibi ka ajiye azumi in za ka yi tafiya. Wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne. Ai Allah ya ba da dama ne, in za a yi ana iya yi, in ba za a yi ba ana iya bari. Kai ne da kake ɗaukar azumin za ka san me ya kamata ka yi, kai ka san kanka. Shin kana yawan jin kishi in kana tafiya, kana yawan shan ruwa? Kaga daga nan za ka gane. To saboda haka wannan dai duk abu ne wanda ya kamata ya zamana mi adalcin waɗannan bayan Allah. Rubutun nan da suka yi wallahi ba ƙaramin ɗawainiya ba ce. Wasiƙa wannan in za ka rubuta ya kake ji? Wai za ka rubuta, ka yi typing, ka goge, ka yi wannan. Amma su ɗauki alƙalami da tawada a wancan lokaci, ba biro da muke rubutu ya ƙare ka siyo ka jefar ba. Alƙalami da tawada a dangwala a rubuta, a dangwala a rubuta, in za a juya bayan takarda sai an jira ta bushe. Haba, ai waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari. Ya kamata in ma dai ba za mu yaba ma malaman fiqh ba, to gaskiya bai kamata kuwa mu zage su ko mu aibata su ba. Kuma su ba su ce maka fa dole ka yi ba. Dan da yawan mutane sukan ɗauka, na ji wani kwanakin baya yana maganan mai ƙawa'idi ya ce wahaji ƙawa'idi mallam fa mallam ya arfuha la yarfu shay'an fi dinillahi. Mai ƙawa'idi ya ce wanda bai san ƙawa'idi ba bai san komi a addinin Allah ba. A wannan kuma gaskiya malam ba haka mai ƙawa'idi ya ce ba. Mai ƙawa'idi cewa yayi fa man lam ya'rifuha, wannan ya ce ƙa'idojin da na faɗa ɗin nan. Ai kitabu, ya sunan kitabu? Ba littafi ba ne? Namiji ne ko mace? Namiji ne, muzakkari ne. To ya zai ce la ya arfuha? An gane Hausan ai. Ai cewa yi la ya arfuha, wanda bai santa ba, fa man lam ya arfuha, wanda bai santa ba. So da haka ba wai yana nufin wanda bai san ƙawa'idi ba ne, algafa ta malam. Yana nufin wanda bai san ƙa'idojin sallah ba. Duk wanda bai san sallah ba bai san komai ba addinin Allah. La ya'rifu shay'an fi dinillahi, bai san komai ba addinin Allah. Kana musulmi baka iya sallah ba, to me ka iya? Baka iya komai ba kenan. Domin ita sallah innaha lakabiratun illa, kaga tana da girma kenan. So haka shine qawaidi yana magana wanda bai san ka'idojin sallah ba. Kuma ka'idojin sallar nan bai ce maka sai na qawaidin shi ba. Tunda kamun shi akwai littattafai da yawa. Bayan shi akwai littattafai da yawa. Ko ba alqur'ani ba ne, ba aiko shi aka yi ba, istinbadi ya gwargwadon ijtihadin sa. Yanzu misali saboda Allah, ayan da ta yi magana cin abinci, kulu wa shrabu atata bayyana lakum al-hayd al-abyad min al-hayd al-aswad ko min al-fajr, da wannan ta magana lakum lailatu siyama rafas ila nisaikum, waɗannan ayoyin suna cikin suratul baqara. In an ce wanda duk zai yi azumi sai ya iya alqur'ani har baqara, ya iya fassara har baqara, ya iya fitar da hukunci, dan Allah kama azumin za a ɗauki lokaci ko ba za a ɗauka ba? Amma yanzu aka ciro maka cikin sauƙi, kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza, ka ci gaba da neman ilimi. Kana neman ilimi dama shi min al-mahdi ila al-lahadi, tun daga zanin goyonka har ka shiga cikin kabarinka. Saboda haka waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam ya ce al-muftarat, abubuwan da suke karya azumi. Hiyal ashiya'u allati yajibu al-imsaku anha, su ne abubuwan da ya zama wajibi mai azumi ya kame daga barinsu. Na ɗaya, min dulu'il fajri, tun daga sanda alfijir ya fito, ilal maghribi, har zuwa alfijir Na yamma, watan rana kenan ko, a ce ta faɗi. Saboda haka wannan shine lokacin azumi. Fitowan alfijir na safe yana fitowa kamin fitowar rana. Alfijir na yamma kuma bayan rana ta faɗi yayi wannan jan ya ɓace, ana kiran shi da suna shafaƙi ko. To wannan lokacin shine ba a son ka ci komi sai in wannan ya wuce, sannan ka ci ka sha duk abin da za ka yi, ba ka da laifi a kai. Ya ce wahiya, abubuwan da suke karya azumi su ne: al'aklu, akwai cin abinci. Duk wanda ya ci wani abu duk mai suna abinci, to ya ci abinci, azumin shi ya karye. Wa shurb ko kuma sharab, da shan abin sha. Duk wanda ya sha wani abu sunan shi abin sha, azumin shi ya karye. To idan azumin watan Ramadana ne, kaga akwai hukunci ko? In ba azumin watan Ramadana ba ne, kaga na nafila ne, shi ma akwai hukunci domin wannan azumin ya karye. In na nafila ne kawai misali, kaga ai ba za a ce ko dole karama ba, ka dai san baka da azumi. Amma na Ramadana ne, tunda na wajibi ne, to ai dole doka ta biyo kan shi. To shine sai ya ce amdan, inda gangan ne, to azumin ka ya karye. Fa innahuma, domin waɗannan abubuwa guda biyu, yabbula sau, suna karya azumi kai tsaye. In dai ka ci abinci ko ka sha abin sha da gangan, to azuminka ya karye. Wa yujabanul qada'u, kuma waɗannan guda biyun suna wajabta ramuwa indal jami'i, a gurin dukkan malamai. Dukkan faƙihai sun tafi akan in dai mutum ya ɗauki azumi na Ramadana ya ci abinci ko ya sha abin sha, ramuwa dole ce akan shi. Domin malamai da yawa sun tafi akan wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra ko, to marda rashin lafiya. Sai suka ce ai marda ɗin nan ba yana nufin rashin lafiya lallai sai na ciwon kai, ciwon ciki, a'a, duk wata lalura da ta sa ka karya azumin ta shiga cikin marad. Maradu alan nifaqi suka ce. Sannan suka kawo inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake cewa inni maridun, ni ba ma da lafiya. Saboda haka an tambaye shi waye ya sassara waɗannan gumaka, ya ce to ai ni ba ma da lafiya, sai ku tambaye wanda suka yi. To ai maridun a nan yana nufin ni ba mai buƙatar su ba ne, balle ku tambaye ni. Saboda haka akwai kalmomi da yawa na kaman marad ɗin da ake nufin ba lallai sai na rashin lafiya ba. An gane Hausa? Saboda haka a nan malamai sun tafi akan cewa in ka karya azumi, tunda waccan marda ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra bayan azumi ne, to kai ma in ka karya wannan azumin da ka karya na ranar, bayan azumin sai ka rama wannan azumin. An gane Hausan? Ma'ana bayan Ramadana ya wuce. Waktalafu, amma an yi saɓani fi wujubil kafarata, akan shin kafara wajibi ne. Faqala al-imamiyya, sai malaman imamiyya suka ce ita kafara ya kamata a san mazhabobi guda huɗu da muke da su, da mazhabar Ja'fariyya ta biyar wanda aka fi sani, su sun tafi akan akwai kafara. Amma akwai mazhabar Dawudu Zahiri da wasu daga cikin waɗanda ma'abota zahirin Alƙur'ani, su sun tafi akan ba kafara. Domin Alƙur'ani Allah bai kawo maganar kafara ba. Wanda ya karya azumi yayi azumi 60, yayi kaza yayi kaza, babu shi. An gane Hausa? Wanda ke cikin Alƙur'ani na wanda ya karya azuminsa magana na kafara, kafaran kisan kai ne, ko kafarar rantsuwa, ko kafarar zihari, waɗannan dai duk an san su ai. Amma wanda ya karya azumi ba a zo da hukunci sarihi a kansa kai tsaye in ya karya azumi ga abin da zai yi ba. Saboda haka so a gurin wasu malamai waɗanda su Dawudu Zahiri da sauran sun tafi akan in mutum ya karya azumi, wanda suka tsananta suka ce ai dan wuta ne kawai shikenan, sai dai in Allah ya yafe mushi. Wasu kuma suka ce a'a, ya karya zai rama guda ɗayan nan, tunda an ce fa iddatun min ayyamin ukhra, amma kafara bata, sai kuma yi istighfari. To Allahu a'lam. Wannan dai abin da magabata suka yi nazari suka rubuta shi muke ƙoƙarin mu ma mu dan fahimta akai. To saboda haka a nan malam ya kawo ci da sha ko, ya ce kuma suna wajabta rantsuwa a gurin, suna wajabta ramuwa a gurin dukkan malamai.
Amma akwai saɓani fi wujubil kafarata akan cin za a yi kafara lallai ko ba za a yi ba. To faqala imamiyya, malaman mazhabar imamiyya wal Hanafiya da malaman mazhabar Hanafiya, watan da Imam Ja'faru Sadiq da almajiransa, da Abu Hanifa da almajiransa, ko kuma a'a in ba daga Imam Ja'faru Sadiq kai tsaye ba wurin almajiransa wanda yake su ne arbabul mazahib bayan shi, da kuma almajiran Imam Abu Hanifa, suka ce tajibu, wajibi sai kai kafara. In dai ka ci abinci da azumi da rana ko ka sha abin sha da azumi da rana, to wajibi kawai sai ka yi kafara. Wa qala shafi'iyya, su ko malaman shafi'iyya wal hanabala da malaman hanbaliya sai suka ce a'a, la tajibu, ba wajibi bace, tunda alqur'ani bai ce lalle ayi ba, to ba wajibi ba ne. Saboda haka akwai saɓani. In ka ci abinci da rana ko ka sha abin sha da rana da gangan kana azumi, a mazhabar Hanafiya da mazhabar imamiyya za ka yi ramuwa kuma za ka yi kafara. Amma a mazhabar hanbaliya da mazhabar shafi'iyya su ba za ka yi ramuwa ba, ba za ka yi kafara ba, amma za ka yi ramuwa. To wannan a ɓangare ɗaya kenan. An faɗi mazhabobi guda huɗu ko? Sai ce to wa man akala, wanda kuwa ya ci, wa sharaba ko kuma wa shariba ya kuma sha, nasiyan da mantuwa fa. Ai inda mantuwa ne kaga akwai sauƙi ko? To shi ma akwai saɓani. Wanda duk ya ci abinci ko ya sha abin sha nasiyan bisa mantuwa, lisaumihi, cewa yana azumi. Mutum ya manta ya ce yana azumi, ba mantuwar da muke yi muna yara ba. Ka san akan yi irin wannan mantuwar ta da gangan, ka sani sarai amma sai ka ce ka manta. Eh, wai kana shiga gida, salamu alaikum, alaikum salam, kana muna ƙanana haka ake, sai ka je bakin famfo in akwai famfo, in ba famfo in ka akwai ruwa mai sanyi sai ka ɗauka kwat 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 sai ka ba ka azumi na shekan gandun, la ila wallahi ina azumi, ka fa sani kuma da gangan kake yi. To saboda haka ba irin wannan ba, ana maganar mantuwa na mantuwan na sosai, yawa shi ake magana. Eh, wa man akala, Anwar kai ma kana yi ko? Wa man akala, wanda ya ci, wa shariba kuma ya sha wani abu, nasiyan bisa mantuwa, li saumi cewa yana azumi, to fala qada alaihi, wannan babu ramuwa a kansa. Da yawan malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa mantuwa ta sosai, to babu ramuwa a kan shi. Na ji wani malami kwanakin baya yana bayani, abin gwanin ban dariya kuma gaskiya ya faɗa. Dr. Bashir Ali na Kano yana magana akan karya azumi, cewa akwai halin da an shiga ma mutum da wuya ya manta ma bai azumin. Yanzu halin da ake ciki, mutum ya tashi da safe yana azumi, dama ba dan wani abin kirki ya ci ba, an dai dan sararama abin da za a ci. Kana tunanin me zaka kama iyali a sha ruwa, da wuya ka manta kana azumi. Akwai halin da an shiga ma da wuya ka manta kana azumi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ka gani irin waɗannan, kaga da wuya ma mantuwa ta zo. So da azumin an ɗauke shi da ƙyar, kuma ana ƙoƙarin in an kai me za a ci, a nan da wahala mutum ya manta yana azumi. Amma in mutum ya manta yana azumi, ya ci abinci ko ya sha abin sha, to fala qada alaihi, babu laifi akan shi, wala kafaratun, sannan ko babu kafara, illa indal malikiya, sai dai a gurin malaman mazhabar malikiya. Shi Imam Malik a wasu gurare akwai tsaurarawa a wasu gurare. Akwai kwanakin baya muna magana da wata daga cikin iyayena, Hajiya Naja'atu Muhammad ta Kano, akan aikin haji. Daidai lokacin aikin hajin nan. Ka san a mazhabar malikiya idan ka baro Arfa, na daidai ba za ka bar Arfa ba sai rana ta faɗi tabbas. Idan ta faɗi tabbas sannan ka zo Muzdalifa. Ba kuma za ka wuce Muzdalifa ba sai alfijir ya fito. Sai dai in kana da lalura. In baka da lalura dole ka zauna sai alfijir ya fito sannan ka bar Muzdalifa. Sauran mazhabobi sai suka ce a'a, ai manzon Allah ya ba da sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da sauƙi in ka zo Arfa, in dai ka halarci Arfa to shikenan ka zama kana cikin wanda suka yi tsayawan Arfa. Idan ka zo Muzdalifa, a zamanka a Muzdalifa ɗin nan, in dai dare ya raba biyu, To kana iya tsantar duwatsu na jifan jamra, ka je kai jifan jamra. In ka jefi jamra ma, kana iya wucewa ka je kai hadayarka. In kai hadaya, in ka ga dama ka je kai ɗawafi, kai sa'ayi, ka kammala aikin haji misali ta wannan fuskar, sai ɗawafin bankwana da kuma zaman Mina. Idan ma baka ga dama ba, in kai jifa, kai yanka, ka zo kai askin ka, kai zaman ka. Saboda haka ni sai nake ɗaukan na mazhabobin da suka tafi akan daga 12n dare ma kana iya tashi. To sai wani ya tambaye ni, wani ɗan uwanmu ne a nan Zaria, kowa ya san shi, duk kun san shi, sai yake ce min, ya zan ce haka, ni ina da lalura ne. Nace ni ko ke da lalura. Me lalura ta? Nace na ɗaya, lalura ban san hanya ba, da ni da kai duk rarrabe za mu yi. Na biyu, lalurar wannan zani da muka ɗaura ni da kai, dukkan mu da ni da kai ya ishe mu, mun rasa ma yadda za mu yi. Na biyu, na uku, da ni da kai mun san cunkoson da za mu taran mu wahala, kuma Allah ya hana mutum ya jefa kanshi cikin wahala. Ne ta gaya mishi, ya ce aha shi kaza kaza, an ce to shikenan. Akwai wasu daga cikin mutane suka ce kai mun fatawa ka kawai mu je, shikenan. Muka kama hanya muka je, muka yi jifan mu, muka gama abin da za mu yi, muka dawo. To a shekarar sai Allah ya kawo jarabawa, aka yi ruwan sama a Mina, aka wahala, mutane suka tagayyara fiye da yadda kake tsammani. Akwai wani bawan Allah, ban san ko a ina yake ba, tun dai daga aikin hajji ba mu ƙara haɗuwa da shi ba. Da har zai bi mu sai ya canza, sai ya bi fatawar wannan. To ai ya wahala, saboda shekaran wurin 2003 kenan, ƙarshen antai farkon amfo, wayoyi masu kyamara sun fara zuwa. Ya ware kuɗin shi wanda zai siya waya mai kyamara, zai yi kaza, zai siya wa matar shi, zai siya ma ɗan shi babba da sauransu. Wannan turmutsitsi da aka yi da wannan ruwa da wahala, kuɗin shi suka tafi, wayan ma da ya tafi da ita ta tafi. Da ƙyar suka gano gida. To bayan sun dawo da an har tsokanar shi muke, a ce lokacin sallah fa yayi, sai ya daga kai sai ya ce a to in kai ne na yadda, amma in wannan ne sai ya nuna shi wannan ne da yana shi tafiya, ce wallahi ban yadda ba. Eh, saboda ai ya ja mishi wahala. To a mazhabin Imam Malik akwai abin da ake dan tsanantawa a wasu gurare. To irin wannan shine amfanin mazhaba. Inda ka ji tsanani sai ka koma gurin da yake da sauƙi. To Imam Malik shi a nan ya tsananta, ya kawo cewa wanda duk ya ci abinci ko ya sha abin sha da mantuwa ba ramuwa akan shi a wurin sauran mazhabobi, wala kafaratun, babu kafara akan shi, illa indal malikiya, sai dai a gurin malikiya. A wurin malikiya fa innahum, cewa su malaman malikiya aujabu alaihi alqada'a faqat, sun wajabta in dai ka ci abinci ko bisa kuskure ne sai ka rama. Su kuma sauran mazhabobi me hujjar su? Hujjar su ita ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw ahdana. Alqur'ani ne ko? Ya Ubangiji, kada ka kama mu da laifi in muka yi kuskure ko muka yi mantuwa. To sauran mazhabobi duka suka ce wannan aya ta shafa magana Imam Malik. In dai da mantuwa ka ci, ka san mantuwar ka yi, tsakaninka da Allah ne ai. Dama azumi ya boyan abu ne, ba a ganin shi ko kai ne mai yi ka san kana yi. To saboda haka idan mutum ya ci abin sha, ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa kuskure, to azumin shi yana nan, ba zai yi ramuwa ba, ba zai yi kafara ba. Amma su mazhabar malikiya suka ce a'a, sai fa kayi. Saboda haka da yawan alhazai yanzu ga suna kaucewa mazhabar malikiya an je aikin haji. Mutum ba malike ne a nan, amma an je aikin haji ba zai je ba maganar malikiya. Sauran mazhabobi sun yadda idan gari ya waye, in dai alfijir ya fito, to ranar ta shiga, kana iya kai jifa. Mazhabar malikiya suka ce sai bayan zawali. To kamun ai rumfunan nan wanda aka lulluɓe da za a yi jifan a inuwa, jamran tana karama kaman kabinan ɗin nan. A ce mutum miliyan 2 ko miliyan 3 kowa ana so ya jifa ya samu wannan. Saboda Allah ai ba ƙaramin aiki ba ne. To sai ya zamana mu irin mu dama in mun je ana asuba ma da an sallame mu sai gurin jifa. Mu je mu jifa mu mu dawo, mu samu masu abinci, mu ci abin da za mu ci, mu sha abin da za mu sha, mu ɗora bacci sai illa ma sha Allahu. Karfe 12 kaga mutane sun tashi, wannan ya dawo wani ba takalmi, wani ya dawo bayan isha'i ma tun azahar din ya ma ɓace. To za ka ga mutum baki ɗan uwanka, kai baki shi baki, bai jin Hausa ka baka jin Hausa shi. Kuma in kaga an sa 14 a nan ka riƙe yellow, to 14 yellow ɗin suna da yawa.
Akwai su ma wasu gungun mutane a gurinsu akwai 14 yellow, akwai 14 blue, akwai 14 green. Saboda haka dan wai ka ɗauki lamba irin wannan lamba ba lallai ne ya zama daidai ba. Za ka iya ganin lamba 14 ɗin a nan kuma yellow ce lallai, akwai wata lamba 14 ɗin a can gaban kwangila. Kai waya ka ce gani a gurin karfan nan mai yellow lamba 14, ya ce a to gani nan zuwa, sai ya zo ya ce a ya za ka maka na zo ban ganka ba, ya ce ya za ka ce ban ganna ba, gana ƙarƙashin shi, ya ce to wallahi ba. To sai daga baya ne mutane su gane ashe lambar kowane gungu gungu da nasa lamba. Domin mun tashi tafiya dama a malikiya muke gaba ɗaya, sa ba ne suke malikiya, ba sa zuwa jifa sai 15 rana. Mutum ya je ga ranar su malaman mu ga wani irin humidity da suke da shi, mutum ya wahala fiye da yadda ake tsammani. To shi ko Allah madaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha, saboda haka babu wani takura a addini. To sai na uku, malam ya ce wai da hulu fil ma'anar sharbu, a abun maganan sha, ma'anar sha da aka ce zai shiga hadda ad-duhan, hadda hayaki. Mai shan taba, kaji ma da Hausa ma shan taba, to ita ma ta shiga cikin abin sha. Alladhi tadan nasu sharbahu, wanda yanzu mutane suka ɗaukan ma kansa al'adar shanta. Allah ya sauke. Saboda haka wannan duk suna daga cikin abin sha. Sai aljima, shine kusantar iyali amdan da gangan. Fa innahu, in mutum ya kusanci iyalansa da gangan, muqtilul lisawmi, azumin shi ya ɓaci. Wa mujibul lil qaba'i wal kafarati indal jami. Dukkan malamai banda shi Dawud da Zahiri sun tafi akan cewa in mutum ya kwanta da iyalansa cikin azumi da gangan, azumin shi ya karye, zai rama wannan azumin, zai kuma yi kafara. To ita kafaran yanda malamai suka samu saɓani a kai shine wacce ce to shi mai azumin za a yi, tunda nasi bai zo sarihan alqur'ani ba. Sai aka ce zai rama 60, zai ciyar, zai kuma tufatar ko zai yanta baiwa ne ko. To saboda haka wasu ma akwai hukuncin da wasu mazhabobin zaka ga sai su ce idan mutum yayi wani laifin to duka sun hau kan shi. Za mu zo a nan gaba. Ka kusa aiki hau kan mutum. Allah ya sauƙi. Wal kafaratu, malam ya ce ita kafara hiya itqu raqabatin, ita ce yanta baiwa na farko kenan. Fa in lam yajid, idan bai samu baiwar da zai yanta ba, fa siyamu shaharaini mutatabi'aini, mutum zai yi azumi na wata 2 a jere ba tsallake. Fa in lam yajid, in ba zai iya ba, na biyu kenan ko, to fa ya mu 60 miskinan, zai tara miskinai 60 ya ciyar da su, ko kuma ya ringa ciyar da su kullum miskini ɗaya. 60 miskinan, miskini 60. Wa hiya ala tahayyur inda imamiyya wal Malikiyya. A gurin imamiyya da gurin malikiya akwai zabi. Kana iya ka yanta baiwa, kana iya ka ciyar da mutane, kana iya ka yi azumi, duk wanda ka ɗauka yayi, babu laifi. Ayya hatarul mukallaf wahidan, ma'ana shi wanda laifin ya hau kan shi kuma ya zamanto dama mukallafi ne, to zai ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan, minal itik, ko ya yanta baiwa, aw siyami, ko ya azumi 60, aw it'ami, ko ya ciyar da miskinai 60. Fa in ajiza siyami, in ya gaza yin azumi fa, sannan kuma fa in ajaza, in ya gaza akan wannan fale idami, to sai ya ciyar. Idan kuma shi ma bai da abin da zai ciyar ba fa, tunda wani yanzu dai shi kanshi ya kasa ciyar da kanshi balle mutum 60. Ba wa bisa yanzu za a yi, kasan dai akwai aiki ko? Akwai wannan hadisin da ake cewa yana nan ai sanannen hadisi ne. Wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Rasulullahi na halaka. Annabi ya ce me ya halakar da kai? Ya ce na afka ma iyali na cikin wannan watan na Ramadana. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi ansa da cewa to ka je ka yi azumi 60. Ya ce ya Rasulullahi, mutumin da ya kasa azumin kwana 30 sai da ya je kusanci iyalin shi da rana, a kuma ce da 60, ya Rasulullahi anya zai yi? Manzon Allah ya ce to ka je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ya Rasulullahi, yanzu haka na baro gidan, abin da nake da shi shi muka cinye, sai mun nemi na anjima. Manzon Allah ya ce to zauna. Yana zaune zuwa can sai ga wani ya kawo manzon Allah kyautar ausaki ausaki na dabino. Manzon Allah ya ce a ɗibi wanda zai ishi mutum 60. Aka ɗiba. Manzon Allah ya ce to ya je ya ciyar.
Ya ce, ya Rasulullahi, kakka ji labari ‘yan gulma su zo su gaya maka zan ciyar ba, wallahi ya Rasulullahi ba zan ciyar ba. Ya ce, a wallahi ba zan ciyar ba ya Rasulullahi. Gidana ba abin da za a ci yanzu a Madina da wani miskini sama da ni? Saboda Allah, Malam Muhammadu, wanda gidan shi ba abin da za a ci, akwai wani miskini sama da shi? Ai ba wani miskini sama da shi. Ce ai Rasulullahi, duk Madina ba miskini sama da ni. Aka ce manzo Allah ya ta dariya sai da haƙoran shi suka bayyana. Malam Muhammadu, maganar gaskiya akwai abubuwan da da yawa ana tsaurarawa, amma irin wannan abu ne wanda sai ka yi taka tsantsan gurin faɗin hukunci ga mutane. In sauƙin yayi yawa a gurin mutane, to mutane sai su tsananta ɓanna a kai. Amma in suka ga akwai wani hukunci a kai, mutane sai su haƙura. Akwai wani sarki, na manta sunansa, daga cikin sarakunan da aka yi na Banul Abbas. Shi ke sarkin ƙasar Naishabur, ƙasar Iran a yanzu, ɓangaren can sama wurin Naisabur, gefen gurin su Mashhad ɗin nan, su Armenia, su wurin East Armenian ɗin nan, duk nan guraren dai. Saboda haka yana son matar shi, to amma ita matar ta cika zolayar shi. Ka san akwai wanda zaka ga kamar ni da Hajiya, Allah ya ji kanta, Allah ya kyauta makwancinta. Uwa ce a gurina, amma na mai da ita kamar kaka. Ko dan ni ne kusa da na ƙarshe, kullum sai na ringa tsokananta ko na tsokani kakanmu ko wani abu haka. To ita kullum tana mishi ba'a, tana zolayar shi. Ran nan sai ta ce mishi yanzu ya yi fushi, wani abu ya faru. Ta ce mishi, in baka dariya? Ya ce ai yau yadda ran shi ya ɓaci babin da zai bashi dariya. Ta ce wallahi zan iya baka dariya. Ce to ni ko in kika bani dariya na sake ki saki uku. In dai kin isa ki bani dariya. Shikenan. Shi ya faɗa da wasa dan ya san ba za ta iya ba. Ita kuma tana ganin za ta iya, ko bata ji abin da ya faɗa da kyau ba ne, Allahu alam. Sai ta mai wani abu da ya bashi dariya. Sai koyi dariya, sai ta ce to ka fasa abin da ka faɗa da la ilaha illallah. Yanzu ya za a yi? Ce to shikenan. Dama dai ka san a lokacin ma da aka ce na aure ka na ce ka mun tsufa. So da haka yanzu kaga shikenan ka sake ni saki uku. Sai dai ka jira na gama idda ka auri wata. Shi kuma ya ce yana son ta. Aka kira malamai na mazhabobi duka, aka kira malaman mazhabar Malikiya, suka ce ina ran sarki rabi. Ai yanzu sai dai ka nemi wani cikin dogaranka ko cikin abokanka a ɗaura mishi aure da ita, ya kusance ta sannan ya sake ta. Wannan ma laifi ne, to amma shine mafi sauƙi da za mu iya maka. To shikenan. Sai ce to a kira malaman mazhabar Shafi'iyya, su ma haka, Hannafiya haka, Hanbaliya haka. Sai ce to shikenan. Sai wani ya ce to ran sarki dai ko za a gwada mazhabar Ja'fariya ne? Da su kuma su ai Ja'fariya, aka ce ai su ne malaman mazhabar da suke bin Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Yace a musulmi masu bin Imam Ali kuma a tsaya wani abu da Allah a kira su. Sai suka ce a ran sarki dai ai kuma su suna da matsala kaza kaza. Yace kai mafita nake nema, a je a kira su. Ita kuma wannan matar, tunda sarki ya ce a sake ta saki uku, ta faɗa mai wannan, sai sarkin ya ji haushi. Yanda da zai buɗe mata taska ta ɗibi abin da ta ga dama, sai ya mai da ita da barori aka killace ta guri ɗaya. Sai dai a bata ci a bata sha, ɗan kuɗin da za ta yi hidimomi ko wani abu babu. Ta hau kurar doki a je da ita nan duk babu. Ita kuma sai ta fara tunanin ita ma fa gwamma dai ta dawo da gwamma dai auren nan ya dawo dan jin daɗin ta ya dawo. Sai aka je gurin wani malami, ina kyautata tsammanin kaman Shekul Mufid ne, aka je aka same shi. Sai mushi akaramakallahu, sarki yana da fatawa kuma yana son a zauna ne da malamai dan fatawar ya zama za a iya ansawa. Sai ce to ni ba zan je fada ba, kun ganna dai na yi rauni, jiki tsufa ya kama ni, amma ga ɗana wani ku je da shi. Ya ce haba ran sarki, yanzu wannan yaro ƙarami shi za a je ya ba da fatawa? Sai ya dariya. Sai ya ce wannan ƙaramin yaron ni sai da na wuce shekarun shi nesa sau uku sannan na kai muƙamin mujtahidi, amma shi yanzu kuna ganin shi yaro ƙarami ko? Suka ce eh. Ce to mujtahidi ne. Ya ce ya taɓa gwada min ijtihadin da ni ban ma sani ba, saboda yana da ijtihadin yana da wayo. Wata ran yayi laifi, tunda ka san idan babban mutum ya haifi ɗa na ƙarshe ƙarshe ƙarami, sai ka ga ya mai da shi kaman kakan shi, kamar yadda na faɗa magana na da Hajiya. So da haka Sheikh Mufid ya yi laifi shi yaron, kai baka jin magana ko? Sai ya tashi da sauri kamar zai buge shi, Da ya lura ba ƙofa ba windo da zai tsallaka shi yaron, kawai sai ya kawo wa shajar wa najm masjidan, ai sai an yi sujada, ayar sujada ce. Yana karantawa sai Sheikh Mufid ya tafi zai yi sujada, sai ya tsallake shi da gudu ya fita. Bayan wani ya tashi bai gan shi ba, da ya dawo ya neme shi ce kai ɗazu na wuce, ai da gangan na karanta wannan ayar, ai ayar sujada ce, kuma tunda na karanta dole kai sujada. Sai ce eh lalle ka san wani ijtihadin da ya wuce ni sani na. Sai to wannan yaron da kuka gani mujtahidi ne ba ƙarami ba. Aka ce to aje da shi, aka tafi da shi, ka tara malamai, sarki ya faɗi matsalar shi, malamai kowa ya faɗi matsayin shi. Sai yaron ya ce ran sarki ya kamun na ba da ansa, ina son in yi tambaya. Sai wani daga cikin malamai ya ɗaga hannu, sarki ce bismillah. Ya ce ran sarki ya wannan yaron ne wa aka kawo zai ba da fatawa? Aka ce eh wannan eh, in ji shi a wani malami. Ce ziran sarki ɗaya duk malamanmu nan da gemun mu mai tsawo da farin gemu da rawani da abaya da kaza, wannan yaron da ya zo tun da ya fito daga can ƙofar shigowa majalisa bai zauna ba sai da ya zo gabanka saboda rashin kunya. Sannan kuma da ya zo gabanka ya miƙa maka hannu kuka gaisa, shine za a anshi fatawar shi. Sai sarki ya ce ma yaron to ka ji abin da suka ce. Sai ya ce yaron sarki ya daɗe, annabi dai sallallahu alaihi wa alihi sallama an ce kana yajlisu haisu yantahi bihil majlis, inda ya samu gurin zama a nan yake zama. To saboda sun ji an ce za a kira malami daga wurin mazhabar imamiyya ko ja'fariyya ko shi'a, an cika ko ina an kankane, kowa ya babbake ka a samu gurin ma da zai zauna. To ban samu gurin da zan zauna ba sai da na zo gaban ka, shi yasa na zauna, haka annabi ya ce. Sai manzon Allah ya wai, sai sarki ya waiga ya kalli ɗaya daga cikin malaman, ya ce alga tawalan wannan hadisi annabi ya faɗa, ya ce sananne ne, duk mun san shi a nan, abin da yaron nan ya faɗa gaskiya ne. Sai ya ce ɗaya. To sun ce ka bani hannu ba girmamawa. Sai ya ce eh ban sarki ne, abin da yasa na baka hannu ba girmamawa ban tsuguna ƙasa ba saboda muryata tana da girma. Idan na tsuguna na gaishe ka a tsugune, ƙarfin muryata na gaishe ka a tsugune ba za ka ji ba, amma a tsaye idan na gaishe ka to za ka ji abin da na faɗa. Sannan kuma aljanna, gaisuwar 'yan aljanna tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar 'yan aljanna in sun haɗu da 'yan uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma in kana so ne maka gaisuwar da ba ta 'yan aljanna ba, kada mu nemi tayammuni da aljanna, sai tafi kaman zai tsuguna ya ce a ba komai, tsaya tsaya tsaya, shikenan, na yadda na yadda, kaman gaisuwar 'yan aljanna. Ya ce to madalla. Ya to ran sarki ɗaya, ni tambayar da zan yi guda ɗaya ce kamar na ba da ansa, saboda na san in na ba da ban yi tambayan nan ba, ba za a fahimce ni ba. Sai ya ce bismillah. Ya ce shin a matsayinka na musulmi daga ina hukuncin addinin ka ya kamata ya fito? Sai ce daga alƙur'ani. Sai ce to ran sarki ɗaya a yi haƙuri a sa san ƙira ya tambayan mun malaman nan, sun yadda da hukunci daga alƙur'ani? Suka ce eh sun yadda. Ya ce ɗaya kenan. Tambaya ta biyu amma da ta ɗaya ne, sun yadda da duk hukuncin da ya saba mana alƙur'ani a bar shi a ɗauki na alƙur'ani? Sai kira ya tambaye suka ce sun yadda. Ya ce to magana ta ƙare, ran sarki ɗaya matakka matakka ce, ba wani maganan ta je ta auri wani. A ya zaka ce kaza? Ya ce a kun fa ce abin da Allah ya ce. Aka ce to ai Allah bai kawo magana akan wanda ya saki mace saki uku ta haramta ba a gare shi ba, haka Allah ya ce ba. Ga abin da Allah ya ce, idan mutum ya saki matarsa saki uku ko saki miliyan kai lokaci ɗaya saki ɗaya ne, har sai lokacin da ta yi tsarki ta gama idda baka dawo da ita ba, saki ya tabbata, sannan an samu ɗaya, sai ka ƙara wani aurenta, sai kai saki na biyu, shi ma sai an bi wannan ƙa'ida, ta gama idda ta yi tsarki ta komai baka dawo da aurenta ba, aka sake ɗaura aure sannan ka dawo da ita na uku. Amma in ba haka aka yi ba, ko kuma tana idda bayan saki na farko ka dawo da ita, ka ƙara sakinta tana idda ka dawo da ita, ka ƙara sakinta na uku, to shine na uku. Amma in dai lokaci ɗaya ne, ɗaya ne tak, har annabi ya bar duniya haka ne. To ai sai na Umar yayi haka, ya ce sai na Umar yayi haka, amma kuma wanda ya fi sai na Umar sai na Abubakar shi bai yi haka ba. Shi ma kuma sai na Umar yayi haka saboda halin mutane a lokacin an fara wasa da al'amarin. Sarki ya shiru ya ce malamai to me za ku ce? Eh abin da Allah ya ce kenan. Ya ce au haka ma Allah ya ce kuma har kuke wahalar da ni?
Riga ta magana ka zan ɗauka kawai shikenan. Yanzu kawai malam ai ka za ka ma ɗaura mana aure. Ce ai ba sai ɗaura aure ba. Ai tana nan a matarka, yaushe ka sake ta? Yace shekaran jiya waccan misali. Kwana 3 ya ce a tana nan a matarka. Ba magana wani ɗaura aure, halal ɗinka ce kawai yanzu. Saki ɗaya ne ke tsakanin kai da ita. Mu ma a fahimtar mu ba duka suka tafi ma akan saki ɗayan ba. Domin ba a saki a fahimtar mu da in an yi kaza kaza ba a saki akan haka. In kika fita ta ƙofar nan na sake ki, ba a saki akan haka. Sai dai cewa na sake ki saki kaza, ko a Maliki akwai sabanin wannan. Sai saboda haka matarka tana nan. Da Allah bai ci a su din su faɗi tsakaninsu da Allah. Sai to in dai saki ya tabbata ba saki, saki ɗaya ne ba uku ba, to ai matarka tana nan bata gama idda ba. Sarki ce a sha. Yanzu ashe duk wahalar da ni kuka ringa yi tun shekaran jiya waccan, ban yi bacci ba, ban ci abinci ba, ita ta wahala ni da ya ɗauko alhairi mai yawa ya ba wannan yaron ya ce je kawai mahaifinsa. To saboda haka komai ya zo kai ƙoƙarin ka ji nan, ka ji nan, sai ka ɗauki mafi sauƙi. Ba dalilin da mutum zai ɗaukan ma kanshi azaba akan ra'ayin wani ba maganar Allah ba. In Allah ne ya faɗa shi kenan magana ta ƙare, ba wani saɓani. Amma in dai fahimta ne ko istinbaɗi ne, to ka ajiye shi ka ɗauki abin da Allah ya ce, saboda inal hukumu illa lillahi, shi kenan. Saboda haka a nan abin da malai ya kawo kenan. Saboda haka akwai saɓanai da yawa, ya kamata ya zama mun yalwata karatun fiqhun. Muna da ragowar lokaci kuwa? Lokacin mu ya kusa ƙurewa ko? To bari mu fara shafi na gaba don fakara ɗin, in ba haka ba za mu ƙare ba. Wa qala al imamiyya, malai ce malaman mazhabar imamiyya suka ce yajibul jam'u bainal itiq, suka ce ai wajibi ne ma idan mutum, kaga nan fa an tsananta fa, an tsananta. Idan ya zamana mutum ya karya azumi da gangan ta hanyar kusantar iyalin shi, to su malaman mazhabar imamiya suka ce yajibul jam'u, zaka hada biyu ne, bainal itiq, ka yanta baiwa, wasu ya mushaharaini, sannan kuma kai azumin wata 2, wai da mu 60 miskina, sannan ka ciyar da miskinai 60. Amma wannan iza aftar ala muharraman, idan abin da kai karya azumin da shi haramun ne. Kamar misali ka zo wucewa ka ga gonar wani da gwaiba ko wani abu, sai ka tsinko ka wanke ka ci, kaga ai ba taka bace. To wannan gwaibar da ka ci a mazhabar imamiya ta janyo maka azumi 60, ta janyo maka yan tabaiwa, ta janyo maka kuma azumi 60, yan tabaiwa, sannan kuma da ciyar da miskinai 60 ɗin. Ka ko ga ai akwai aiki. Ni dai gaskiya ban jin a cikin garin nan za a iya samun wanda zai iya haɗa wannan. Ba wai su ba za ka iya? Astaghfirullah. To sannan ya ce kama lau a kaya magasuban, kamar da mutum zai ci abin ƙwace, aw shariba hamran, ko mutum ya sha giya, aw zana, ko mutum ya kusanci matar da ba tashi ba. To duk wannan hukuncin su a wurin imamiyya, ka yi azumi 60, ka ciyar da miskinai 60, sannan ka yanta baiwa. Wannan yayi tsauri da yawa. Yace ammal jima'u, amma idan mutum ya kusanci matarsa nisiyanan da mantuwa, fala yabdul sawmu, azumin shi bai karye ba, inda alhanafiya, a gurin mazabar Hanafiya, wa shafi'a da wurin shafi'iyya, wal imamiyya da wurin imamiyya. Su wurin imamiyya da shafi'iyya da Hanafiya sun tafi akan in ka ci abu ba da gangan ba, azumin ka bai karye ba. Hakanan in ka sha abin sha ba da gangan ba, azumin ka bai karye ba. Hakanan in ka kusanci iyali ba da gangan ba, shi ma azumin ka bai karye ba. An gane Hausan? Su kuma bayan waccan ayar da na kawo rabbana la tu'akhidhna in nasina, sun kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rufi'a an ummati salasan, ko an ɗauke mu al'umma ta abu uku, alhadau wan nisyan wa mastakarahu alaihi. An ɗauke mu al'umma ta laifi guda uku, da kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta ka kai, to duk wannan babu laifi. Saboda haka wa yaqiluhu indal hanabala wal malikiya, amma gurin hanbaliya da gurin malikiya su sun tafi akan cewa azumi ya ɓaci ko ba da gangan ba ne. To ina ganin ya kamata mu tsaya a nan, sai mu tashi akan na ukun nan ko al-istimna insha Allah. Ka san malamu da watan da yawa rashin fahimtar fiqhun abu yana sa a kasa ganewa. Yanzu ana magana akan ba a tsugunawa a gaida mutum. Ba za ka tsuguna ka gaida babanka ba, ba za ka tsuguna ka gaida mahaifiyarka ba, ba za ka tsuguna ka gaida malaminka ba. To Abin da ake kawowa sai a kawo maka magana cewa ai ba a yi ma wani sujada sai Allah. Haka ne, ba a ma wani sujada, amma tsugunawa ba sujada ba ne. A duka sallah akwai tsugunawa? Babu tsuguna a gurin sallah. Akwai ruku'u, akwai sujudu, akwai alƙiyamu laha. Ko ba haka ba ne? To amma a ina ne aka sami tsugunawa? Zama ko a sallah akwai shi ko babu? Wal julusul ha akwai zama domin tahiya. To shi kuma in ka zauna ka gaida ita, shi ba za a ce shi kuma ka saba ma Allah ba. Da yawan mutane fiqihun abin ne ba a fahimta da kyau, sai ya zamanto a ɗauke shi a karkace. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan ya ga iyayen shi sun zo yi farin ciki, wa rafa abuwaihi alal arshi wa haru lahu sujjada, sai ya daga iyayen shi ya ɗora su akan karaga ta mulki, su kuma sai suka faɗi suka mai sujada. Ba sujada bace a nan, duk malamai za su gaya maka a nan ana nufin as-sujudul inhina'i, ma'ana dukkan sai suka sunkuya suka gaishe shi. Saboda ai Annabi Sulaimanu, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da dukkan annabawa ba su taɓa wani sujada ba in ba Allah ba. Saboda haka a nan yana nufin sunkuyawa ne, ba yana nufin yin sujada ba. Ko waccan da ake magana na Iblis da mutane ke magana cewa ai tunda Allah ne ya ce ayi, ai babu laifi, domin yadda duk dai babu laifi shikenan. Amma dai wannan na Annabi Yusuf ya fito da bayani filla-filla da za a gane cewa sunkuyawa gurin gaida babba ko girmamawa ba laifi ba ne. Kuma kowa da ɗabi'arsa. Yanzu ka ga na Saudiya ma, wannan ɗan sarkin Saudiya yanzu Muhammad bin Abdulaziz bin Salman, kwanakin baya ko shekarun baya lokacin da ƙanin baban shi ya sauke ƙanin baban shi daga mukami Naib bin Abdulaziz, da ya zo gaishe shi sai da ya sunkuya ya tsuguna ya durƙusa ya sumbanci ƙafar shi wannan kawun nashi. A gaban duka malaman Saudiya aka yi wannan, ba laifi ba ne. Kai ne kawai yanzu dan ka tsuguna ka gaida na gaba da kai zai zama ka yi sujada? Saboda Allah, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutane su fahimci irin waɗannan abubuwa. Kuma akwai ma a wani hadisi yana nan a cikin Sahih Buhari da ko wani wanda ya zo yau manzon Allah sallallahu alaihi sallama wata magana har ran manzon Allah ya ɓaci, har zuwa dai lokacin da fa baraka Umar ala rukubataihi, sai na Umar ya zo ya durƙusa akan gwiwoyinsa ya ringa cewa radina billahi rabban wa bil Islami dinan Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ma haka, in ba kyau annabi ai ba zai bari ba. Sannan kuma akwai wannan nafaja sa'al a'rabiyyu, balarabe ya zo ya ji su'i tsugunawa irin yadda raƙumi ke lankwasa kafafuwan shi. To da haka wannan ba laifi ba ne, ya kamata mu san cewa akwai abubuwa da yawa da sai mun sauƙaƙa ma kanmu. Kwanan nan na ga ana ta magana akan abin da ya shafi masallaci a nan na masallacin Juma'a. Wallahi malam da ni in ina da dama ba misu, akwai masallatai da dama da ba za a ƙara yin su ba. Wasu ma masallatan ne za a canza su a mai da su makarantu. Saboda yawan masallatan Juma'a da ake yi wallahi yayyawa. Abin da ban takaici, haɗin kan da ake nema yana ƙara ɓaci. Duk abin da aka yi dan an rufe masallaci ba laifi ba ne, in dai masallacin ya saba da ƙa'idar yin masallaci. A suratul Tauba, tunamin ayan nan Malam Muhammadu, walladina tazu masjidan diraran, kaga Allah ya ce waɗanda suka riƙi wani masallaci diraran dan cutarwa. Abu na farko, yawancin masallatai da ake yin su barkatai yanzu, wallahi akwai wannan cutarwa na farko kenan. Ko da babu wa kufuran din, amma akwai kuma wata fariƙan bainal mu'minina, akwai raba kai tsakanin muminai. Muna yara duk girman Zaria, mu dai a ɓangaren mu daga Tudun Wada zuwa cikin gari zuwa nan Sabon Gari, masallatan idi guda biyu ne. Masallacin idi na mai martaba sarki, sai masallacin idi na nan Cikaji. Za a cika a zo idi cikin shauƙi, a zo idi cikin farin ciki. Amma yanzu ko wace firamare ana sallar idi, mutum 30 suna sallar idi, mutum 50 suna sallar idi. Tsakani da Allah ya kamata mu koma asali mu ga menene dalilin a ringa juma'a, menene dalilin a ringa taruwa gurin idi.
Ba ƙaramin al'amari ba ne. Rikicin da ake kwanan nan na masallaci akan wani masallaci ne da wani bawan Allah ya rasu shekara kusan 50 aka ce ko 40 da wani abu. Ya yi sarautar Ɗan Buram a nan Zazzau, ba Ɗan Buram yaya na Sani Sha'aban ba, ba shi ba. Shi ma wannan ya yi Ɗan Buram ɗin. Akwai masallaci a gidansa, wani daga cikin zuri'arsa ya samu dama ya ce wanda suke sallah a masallacin a rushe, su fita daga masallacin, zai rushe ya gyara musu. Ya rushe masallaci ya gyara, sai ya ɗauka ya ba wani ɓangare, bai ba wannan waɗanda suke sallan a ciki ba. Saboda haka su kuma wannan suka kawo ƙara gurin sarki. Abu ya zama rigima rigima har sai da Sarkin Zazzau ya kira Sarkin Zazzau marigayi Alaihi Idris, Allah ya mishi rahama. Ya ji bayani ya ce a ba a kyauta ba. Ya za ka ce su fita za ka gyara musu masallaci a rushe, sannan kuma yanzu an rushe an gyara ka ɗauka ka ba wani ɓangare ba su ba, ba kai musu adalci ba. Saboda haka yanzu kutun da abin ya zama haka, waɗanda suke sallah a masallacin su je su ci gaba da sallah a masallacin. In ji Sarkin Zazzau marigayi abin da ya ce kenan. Ni kuma ranar Litinin ku zo in ba ku naira miliyan 5 a je a gina muku wani masallacin. Allah ya ji kan Sarkin Zazzau Alaihi Idris, Allah ya mishi rahama. Ka ji adalci, ya ce a ban mu waɗanda suke yi a da nasu, a nemi wani guri ga a zo a anshi miliyan 5 a je a gina a ci gaba da sallah. To kamun Litinin ɗin rashin lafiyan shi ya tashi. Wannan shari'an da ya musu ma shine fitowar shi na ƙarshe. Ranar mun ji Anwar ka tuna ko? Bayan daga nan Allah ya zo ya aka kwantar da shi a asibiti, Allah ya zo ya anshe shi ya rasu. Da wannan sarki ya zo aka taso da maganar rigima sai ya ce to ni ba zan yi muku yadda sarki marigayi ya ce ba. Kai wani ai kai kana da kuɗi, kai ma wani kana da shi, ku je ku haɗu ku mutanen nan dai masallaci kun tabbatar nasu ne tuntuni, tun mahaifinku na nan, tun kakanku na nan, to su gaba da sallah. Amma sai ku haɗu ku gina musu wani. Shikenan wannan abin da sarki ya abu ya gangara ya kusa wucewa kawai sai.